Ana ta turo min wani abu da ake sa a WhatsApp, ana cewa na yi magana akan siyasa, akan shugabanci ya zauna a arewa kaza. Ya kamata jama'a, ba zai yi kullum na dinga jawabi akan abin da mutane suke rubuta su ce na faɗa ba, kuma ba a ce ba ga inda na faɗa ba. Mutane so suke lallai sai an sa an ji baki na akan siyasa, kuma ni magana ta na riga na faɗa. Kowa ya je katin zaɓe, kuma kowa idan ya tashi zaɓe ya zaɓi wanda yake gani ya cancanci zaɓen nan, wanda zai iya aiki kuma wanda yake da amana. Ni ba ruwana da wani ɗan arewa, ɗan kudu. A wannan tsarin ma na tsarin mulki ba zancen wai ko musulmi ko wasu. Idan musulmi bai iya aiki ba, ka samu kiristan da ya fi shi aiki, ka zaɓi kiristan. Saboda sharaɗi a shugabanci adalci. Kafiri idan zai yi adalci kuma zai iya aiki, ya fi musulmin da ba zai yi ba akan haƙƙin jama'a. Wannan tsakaninsa da Ubangiji, addininsa. Amma akan shugabancin al'umma, amana ana ba wanda zai iya aiki kuma wanda yake da amana. Wannan ita ce magana ta, ban taɓa wata magana ta wuce wannan ba. Duk wanda ya ce na ce sai ɗan arewa ko sai musulmi ko a ba ɗan arewa, duk wanda ya faɗa wannan kuma mutane faɗa suke yi dan nema ake yi lalle sai an ji na yi wata magana akan, kuma ni ban da wata magana ban da wannan. Wannan tun duk wanda ya sani ya sa akan wannan magana nake, kuma akan ta nake, kuma ita zan ci gaba da faɗa. A zaɓi shugabanni waɗanda suka iya aiki, a zaɓi shugabanni waɗanda suke da amana. Duk wani ɗan Najeriya, namiji ne, mace ne, ɗan arewa ne, ɗan kudu ne, musulmi ne, kirista ne, in dai zai iya, dan Allah cewa inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin. In kuma Allah ya sa aka samu musulmi wanda ya iya aiki kuma zai iya amana da wanda ba musulmi ba, sai ka zaɓi musulmi. Amma ba za a zaɓi mutum kawai dan saboda yana da'awar yana da mu mutanen arewa da musulmi yanzu wani jin daɗi muke da shi da za mu rasa idan mulki ya fita daga hannunmu? Kwanciyar hankali muke da ita ko tsarewar rayuwa ko arziki? Kawai a roƙi Allah, Allah Ubangiji ya zaɓa wa ƙasanmu, ya zaɓa wa jihohinmu shugabanni waɗanda suka iya aiki, masu amana, waɗanda suke son al'umma, waɗanda za su kawo gyara. Kuma mu yi ƙoƙari da katinmu na zaɓe mu zaɓi irin waɗannan shugabannin. Amma waɗannan rubuce-rubuce a ce an ce na ce mulki ba zai fita daga hannun arewa ba daga nan zuwa shekara 30, ina ruwana da wannan? Ba ruwana da shi. Ko wane ne ɗan Najeriya, a duba kawai, a daina zaɓe don sentiment. Mutum ya zo shi shi ɗan arewa ne ko shi musulmi ne ka zaɓe shi, wannan kirista ne kada ka zaɓe shi, duk wannan shirme ne. Ko kuma mutum ya zo ya ce zamaninmu ne, lokacinmu ne mu 'yan kudu, lokacinmu ne 'yan kiristoci, duk ba wannan ba ne. Ba za a zaɓi mutum da idan ɗan kudu yana kirista ba. A zaɓi mutum dan saboda zai iya aiki. Ko amma ko dan yana musulmi ko yana ɗan arewa. Ni ina gani abin da ya kamata ku duba kenan. Kuma kowace jiha, kowace local government, 'yan majalisa, a komai mu yi wa kanmu adalci, mu zaɓi waɗanda suka dace. Dan yanzu abin ya lalace, mutane suke neman shugabancin sai ka ga mutum bai yi makaranta ba, ba shi da ilimi, jahili fici kawai, ɗan daba ne, sai ya fito ya ce kaje shi yake yana neman sanata, yana neman gwamna, yana neman house, yana mai. To ƙasar ta riga ta lalace, mun sa shugabancinmu a hannun kowane irin mutum ma yanzu fitowa yake yana son ya yi gwamna a Najeriya, yana so ya sanata, musamman arewa. Kowane irin mutum zai fito, mutumin da idan zuwa yayi neman aikin banki aka masa interview, officer ba za a bashi ba, officer ba za a bashi ba, in dai harka ce ta ilimi da iyawa, kuma bai taɓa riƙe kowane mukami ba, ba a jarraba shi ba, kawai ya samu kuɗi ya fito ko yana da gata. To irin waɗannan ya kamata, rainin da ake mana a arewa ya yawa.